نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na biyu ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 49 cikin wannan sura mai albarka, suratul An'am. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 50. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa mace ce ta tafi yaji, wato suka bata da mijinta ta tafi gida amma ba ta ba. To tana can wurin kuma sai Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwar mijin kafin a sasanta ta dawo gida. To sai ta zo za ta dawo ɗakin mijinta ta yi ta kaba, sai uban mijin ya ce a'a, ta koma gidansu ta je ta kaba a can. Menene abin yi? A hakikanin gaskiya idan mace mijinta ya mutu, inda shari'a ta tabbatar ta zaman ta kaba shine ɗakin mijinta, sawa'un gidan da yake mallakar sa ko da gidan haya ne, ko da gidan haya ne a nan ne za ta zauna ta yi ta kaba. Sai dai shi mai gidan hayar ya yi haƙuri kuma ya lura da halin da ta shiga ciki, ba hali ne ma na a tuntube ta kuɗin haya ba. Idan ko har rashin tausayinsa ya sa sai ya nema, to a sami yan uwa musulmi ko cikin danginta ko cikin dangin miji su biya kuɗin hayar na zaman da za ta yi ta kammala ta kaba. Amma ka'idar ta kaba mace tana yi ne a ɗakin mijinta. Wannan shine nassi ya tabbatar daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abin da wannan uba yayi, wato uban miji, bai dace ba. Kamata yayi haƙuri ta koma ɗakin mijin da zai ta kaba a can, dan shine yafi dacewa da shari'a. Sannan kuma zaman ta kaba zama ne da mace za ta yi, za ta kaura cewa ado, don zama ne da ya ƙunshi ibada. Mace za ta kaura cewa dukkan dangin kayan ado. Tufafi ba za ta sanya na ado ba, za ta sanya tufafi ne waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Sannan ba za ta yi amfani da man shafawa ko turare ba. Sannan ba za ta yi amfani da sabulun wanki ko sabulun wanka mai kanshi ba. Sannan ba za ta yi kitso ba. Sannan ba za ta yi lalle ba. Sannan ba za ta rinka sanya kwalli ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Sannan ba za ta fita ba sai in fita ta zama ta dole, ta larura, kamar zuwa asibiti ta je ta dawo. Amma ta je aiki ta dawo, wannan bai halatta ba inda tana cikin takaba. Ko a ce ta je makaranta ta ɗauki darasi ta dawo ta ci gaba da zama da abin nan ɗakin Ka'aba, wannan bai dace ba, ko alama bai dace ba, ba daidai ba ne ba. Mace ba ta fita sai in fita ta zama ta dole, ta larura. Ba za ta ci ba. Ado ne ai. Ba za ta sa kwalli ba ma, da wanne ne mace za ta fi buƙata tsakanin sa kwalli da yin kitso? Kwalli ya fi buƙata. Amma lokacin da wata mace ta zo wajen manzon Allah ta ce idan tana ciwo ta sanya kwalli, manzon Allah ce wata 4 kwana 10 kadai, da a jahiliya ba shekara ɗaya kuke ba ku sa kwalli ba. Sai yanzu da an ce ki wata 4 da kwana 10, ya ce ba za ki sa ba har sai wata 4 da kwana 10 sun wuce. Kitso ai kwalliya ne, da haka ba za ta yi kitso ba. In na da na kanta sai ta ƙyale shi aka har wata 4 da kwana 10. In kuma ta kunce to shikenan sai ta dan lullubce gashin kanta ta yadda ba zai zuba ba, amma ko ba ado ba, ba za ta yi ado ba. Dan dukkan abin da zai ɗauki ma'anar ado an haramta wa mace ta yi a cikin kwanakin ta kaba. Sannan ta kaba mace tana shiga ne da zarar mijinta ya rasu, tana jin labarin mutuwar sa, shikenan sai ta tashi ta cire kayan adon da ke jikinta. In fuskarta akwai hoda, baki leɓanta akwai jan baki, sai ta je ta wanke ta goge da niyyar ta shiga ta kaba, ba sai wata mace ta zo ta shigar da ita ba. Sannan kuma idan wata 4 da kwana 10 suka wuce, shikenan ta fita daga takaba. Ba a jiran kuma sai wata mace ta zo ta fitar da ita daga takaba, irin yadda ake na al'ada ɗin nan, wanda al'ada ce ba addini ba. Mai tambaya ta gaba na cewa sun sami saɓani tsakanin shi da Mijinsa kuma abin da mahaifinsa, amma abin da ya fahimta, wato matar mijin take zuga, wato matar mahaifin nasa ita take zuga mahaifinsa. Da haka ko da yayi masa dukkan wani alheri baya karɓa, sai ta hana shi karɓa. Da haka ki so a yi wa'azi ko a ja hankali game da wannan. Yato bai dai dace ba kan mutum ya riƙa gaba tsakanin shi da ɗansa, a ce mace ta shiga tsakaninsu ko wani abu na duniya ya shiga tsakaninsu, wannan bai dace ba. Duk irin laifin da ɗanka ya maka, idan har ya zo ya nemi ka yafe masa, ya nemi ka yi masa rangwame, to abin da shari'a ta ladabtar da mu a kai shine sai ka yafe masa. Ubangiji ta ala ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ya kamata mutane su rinka yin afuwa, kuma ya kamata su rinka kawar da kai idan an yi musu abu, su daina ɗaukan cewa sai sun ɗauki fansa. Da haka bai dace ba mahaifi ya kullaci ɗansa a zuci har ɗan yana ta ƙoƙarin bin shi ya nemi ya yafe masa, ya nemi tuba, amma kuma ya ƙi karɓar tubansa. Wannan ba daidai ba ne ba. Ai kai ma kana sabawa Allah a kowane yini, Ubangiji ta'ala yayi haƙuri bai kama ka da laifinka ba. Ubangiji ya ce walau ya'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Aw nurin walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Inda Ubangiji ta'ala na kama mutane da zaluncin da suke yi, da babu wanda zai rage a ban kasa. Inda Allah na kama mutane da irin laifukansu, da kayi laifi Allah ya kama ka da shi, da na yi da kin yi da yayi, Ubangiji ya kama mutum da laifin, da yanzu babu kowa a ban kasa. Yasa manzo Allah ke cewa dukkan dan adam mai kuskure ne, sai dai wa khairul khata'ina tawwabun. Mafi fita cikin masu wato ainihin kuskure su ne wanda suke ƙoƙarin tuba zuwa wajen Ubangiji. Kuma kamar yadda Ali Imran ta bayyana, wallazina idza zalamu anfusahum wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Wato waɗanda idan suka aikata wata alfasha ko suka zalunci kansu, nan take sai su tana da Ubangiji su koma zuwa ga Allah. To haka ake so bawa da yayi sako ya tuna ga Ubangiji ya koma zuwa ga Allah, sai Allah ya yafe masa. Haka Ubangiji yake, da an koma gare shi sai ya yafe. To kai ma ya kamata idan aka yafe, idan aka nemi ka yafe, to sai ka yafe. Da haka bai dace ka kullaci ɗanka a zuci ba. Wata tambaya makamanciyar wannan ma ita ma ta yi kama da wannan. Shi kuma mahaifi ne ya zo zai aurar da ɗansa, zai masa aure. To matar da ya zaɓo masa baya so, amma sai masa dole cewa sai ya aure ta. Me zai faru da ƙarshe lokacin da ya aure ta, tunda baya son ta, kaga zama ba zai daɗi ba. Karshe da aka kai aka komo, shikenan sai suka rabu, yaro ya saki yarinya. Da ya saki yarinya sai je auro wata daban. Kuma mahaifin har yanzu yana nan yana gaba da shi. Kuma har an zo cikin watan Ramadana, dan ya je ya nemi uban ya yafe masa, yayi duk abin da ya kamata ya yi na ladabi yaki. Har mahaifiyar yaron ta ji tausayin ɗan, ta tausaya masa halin da yake ciki, sai ta sa baki ta ce da uban, yanzu ai bai dace ba ana cikin wannan wata mai alfarma, ɗanka ya yi maka laifi, ya tuba, ya nemi ka yafe, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ka ki yafe, wannan ai ba daidai ba ne ba. To wai sai kuma uban ya ji haushi sai ma ya saki ita kanta uwar. To wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, musulmi bai kamata ya yi wannan ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi na gari wanda yake fatan rahamar Ubangiji ba, kuma yake sa ran tsira daga wuta a cikin wannan wata mai alfarma. Aje ya riga ya yi laifi, ya auri wadda ba ita kake so ba, to shikenan kuma ya dawo ya nemi ka yafe masa, sai ka yafe masa. Kuma sannan ai a musulunci yadda ya mace ba a tursasa ta ta auri namijin da ba ta so da ka'idar shari'a, kamar yadda muka ansa wannan a kwanakin baya. To haka namiji ma uba ba zai tilasta masa cewa dole sai ka auro yar kaza ba, ko yar wani, ko yar wani, ko yar abokina dan mai zumunci. Dan shi kake so kai wa gata ba kanka zaka yi wa gata ba. Shi kuma in zaka masa gata ka ƙyale shi auro da yake so. Illa ya ka uba ka ba shi shawara. Shin wannan yarinya da ɗanka ya ce yana so, menene abun a kushe a tattare da ita a musulunci? Tana da wani laifi a musulunci da bai dace ba ɗanka ya aure ta? Shin gidansu suna da wani laifi a musulunci da bai kamata a yi aure a gidansu ba? Wannan shi zaka lura da. Amma idan ba su da wata makusa a musulunci, ko ita yarinyar ko gidansu, baya dacewa uba ya zo ce ba haka ba. Sannan baya dacewa ka ce dole sai wanda kai kake so zai aura. Dan kai fa shi zaka yi aure ba kai zaka yi wa kanka ba. Kai lokacin zaka sai ka aure wanda kake so. To shi ma kuma sai ka ƙyale sai aure wanda yake so. Amma ba daidai ba ne ba a matsa mutum ya aure wanda baya so, dan aure gaba ɗayan shi ana gina shi ne akan soyayya. In babu soyayya babu aure. Da haka manzo Allah ke jin tausayin masoya, in ya ga soyayya ta yi soyayya, wani dalili ya sa ba za a yi aure ba. Yakan ji tausayin su ina ma su yi aure, dan da kansa yake cewa lam yura Lil mutahabbaina ghairu zawaj, ba abin da ya dace wa masoya guda biyu illa su yi aure. Kada a ƙyale su rayu haka ba tare da aure ba, dai idan kuka matsa kuma son su yi ƙarfi kuma kuka ce sai an raba su, kai uba ka ce sai da aure wata a wani gida, ko iyaye su ma sun ce sai dai su aure da yansu wani gida, to lokacin da za su yi muku kwana, su yi muku wayo, su haɗu da juna ba ku sani, tunda yana son suna son. Dan haka ya kamata iyaye su yi hatara. A madadin wannan da a madadin dukkan al'ummar da suka taru wajen wannan sauraron tafsiri da bayan da za su ta kafofin watsa labarai, muke roƙon wannan uba dan Allah, dan Allah ya ji tsoron Allah ya yafe wa wannan ɗana shi, kuma ya kalli alfarmar wannan wata mai alfara na watan Ramadana. Yaron nan ya je ya aure, magana ta riga ta wuce, a rufe wannan chapter, a shiga wani sabon zancen daban a duniya. Amma ka riƙe abu shekara ɗaya, shekara biyu, wannan ko alama bai dace ba da halayya na musulunci. So nawa kai ka saba Ubangiji, ba ka san Ubangiji ta Allah ya maka, kuma ya kamata ka dawo da mahaifiyarsa, tunda dai laifin kenan kawai dan ta ce wani a ƙyale ta baka haƙuri sai ka sake ta, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Idan har mutum ya tafi akan haka, Allah na iya jarrabar ka, yayi masa hukuma a nan gidan duniya. To ba ma fatan Ubangiji ta Allah ya kama ka da wannan laifin, so muke yafe maka, amma kai ma so muke ka yafewa ita mahaifiyar yaron, ka dawo da ita, sannan kuma shi yaron ka yafe masa, ka ƙyale shi, ka cigaba da mu'amala tare. Ubangiji ta Allah ya sa ya ji. Wannan shi yana godiya ne ga kafofin watsa labaran NTA Borno da kuma BRTV da kuma wata takardar a haɗe wadda shi kuma yake cewa wai me yasa gidan talabijin na NTA Borno duk ranar Talata ba sa sa mana tafsiri cikakke, sai su sa mana a gutsure. Wannan wasiƙa ce da fatawa zuwa ga gidan NTA, ni dai na gama, ko ba haka ba? Me yasa suke gutsurewa ba sa sa cikakke? Wallahi a'lam. Amma dai na san suna dawo da shi wajen ƙarfe 7 ne ko wani abu ne makamancin haka, saboda wani program ɗinsu na ƙarfe 11 da suke ɗaukowa daga Abuja don ranar Talata. To amma shi na san abin da ke cewa tunda dai an dawo da shi, to ya kamata a bayar da shi a cike, ba a yanke kwata a yi ta tallace tallace ba. Haka ya rubuto, amma dai na isar da tambayar ka, na isar da fatawar ka. Wannan yana magana ne akan cewa mummunar ɗabi'a da take yaɗuwa yanzu tsakankanin mata, ka samu mace mai neman mace, sannan kuma namiji mai neman namiji. Allah ya tsare. Wannan kan mummunar ɗabi'a ce wanda yake ko da a cikin dabbobi ba duka dabbobi suke yin ta, sai su alade da ire-iren su, wulakantattun dabbobi su ne a cikin jinsin su namijin ke neman namiji, mace ta nemi mace. Amma a cikin bil adama mutane, dan adam da Allah ya karrama da ƙwaƙwalwa da tunani da basira, bai dace a samu wannan ba. Allah ce laqad karramna bani adam, Allah ce laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Dan adam da Allah ya karrama shi, ya mutunta shi, dan adam da Allah ya halicce shi cikin daidaituwar yanayi mai kyawu mai banƙayi, bai kamata a ce wai namiji ya zo yana sha'awar ɗa namiji dan uwansa, ko mace tana sha'awar mace ƴar uwarta. Wannan abu ya sabawa shari'a, ya sabawa lafiyayyen hankali, bai dace da shari'a ba, bai dace da hankali ba. Dan a hankalin mai hankali ba abin da mace za ta more da shi a jikin mace ƴar uwarta, sai dai in mutum ya samu juyewar ƙwaƙwalwa, sai da kwakwalwar shi tana ba shi sako bai daidai ba, yana jin daɗin abin da baya da daɗi, kuma yana jin tsami ko warin abin da yake mai kanshi. Duk mutumin da yake jin warin turare kuma yake jin kanshin shadda, to kaga wannan kwakwalwar shi ta lalace, babu yadda ka iya. Dan haka a ɗabi'ance ya kamata ɗa namiji ya yi sha'awar ƴa mace. Akwai ababe masu jan hankali a jikinta wanda za su sa ya yi sha'awar. Ita ma a ɗabi'ance ya kamata mace ta yi sha'awar ɗa namiji, da akwai abu a jikinsa da za ta yi sha'awa. Amma namiji ya yi sha'awar namiji, mace ta yi sha'awar mace, dabbanci kenan ko ƙasa da dabbanci. Waɗanda suke cikin wannan ɗabi'a su ji tsoron Allah, su tuba tun kafin Ubangiji subhanahu wata'ala ya danke su da azaba. Dan kaga namijin da ke neman namiji, idan fa an kama su, ba batun cewa sun taɓa yin aure ko ba su taɓa yi ba, kashewa ita ce hukuncin su. In ana doka, in ana aikin dokar Allah, kawai kashe su ake. Waɗansu malaman suka ce ma ayyuqtaluna harqan bin nari, za a kashe su ne ta hanyar a kona su da wuta, mafi tsananin azaba za a yi musu. Waɗansu malamai suka ce a hau ginin da yafi kowanne tsawo, tsaunin da yafi kowanne, dutsen da yafi kowanne da ke garin da suka yi wannan laifin, a hau can sai a jeho su ƙasa, sannan kuma a biyo su da duwatsu ana jifan su, dan a kwaikwayi abin da aka yi wa mutanen Annabi Lutu, fa ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Fatan mu wanda suke cikin wannan mummunar ɗabi'a, Ubangiji ta Allah ka shirye su, ya Allah ka ba su ikon tuba. Shin namiji dan adam zai iya auren ta matar Aljana ko namijin aljani ya auri ta matar ɗan adam, jinsin ba ɗaya ba ne, babu aure a tsakaninsu. Imam Malik ibn Anas yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da fatawa ta rashin halacci. Akwai malaman da suka ce a iya auren, amma gaskiya zancen su mai rauni ne. Shi abin da yasa wannan auren baka da tabbaci. Eh, mace za ta iya fakewa da wannan ta je ta yi zina ta zo da ciki a ce waye miji ciki, ta ce a wani mijinta ne, wani jinnu. Eh, daga kudu zai ke kullum yake zuwa da daddare, in safiya ta yi ko ba kaga ba za ka iya kare ta tabbatar da baka gani shi. To ka buɗe ƙofa a yi ta yin zina, ko ba haka ba? Wani ma ya je ya fake da wata baya da mace, yana zuwa yana barnasa a wani waje a ce ina matar ka, ta ya aljana ce, ba a ganin ta, sai shi kaɗai ke ganin ta. Imam Malik ce in kuka buɗe wannan ƙofar to kun buɗe ƙofar yin zina. Ko shakka ba fatawar Imam Malik kan wannan tana da wato jinsin aljan daban da jinsin dan adam. Abinda dan adam ke ci ya rayu ba shi aljan ke ci ya rayu ba. Abinda dan adam ke ji na daɗi ba shi aljan ke ji na daɗi ba. Kuma gaggawa da hanzari ma na dan adam daban da na aljan. Yanzu haka nan kafin mu tashi daga tafsiri mu dawo sai aljani ya sako sai ya dawo. Ko ya je maka ya dawo, muna zaune a nan gurin. Kaga yana da hanzari, yana da gaggawa. Yanzu haka sai ya rikide ya fito cikin wata halitta mai ban tsoro ko mai ban sha'awa ko mai ban mamaki, ko dan adam ko dabba. Dan adam kuma dole a dan adam din sai ko don lokaci ba a rikide yake. To kaga tunda ba jinsi ɗaya aure kuma akan samu jituwa ne idan jinsi ya zama ɗaya, sai a samu kusantar juna. Yanzu mu abincin mu kowa ya san daga gaggon abincin mu, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan kun tashi yin tsarki da ake yi da hoge, kar ku yi da kashi, ku yi da hoge dutse. Aka ce saboda me? Yace shi kashi ɗin nan da kuke ci ku jefar shine abincin ƴan uwanku cikin aljanna. Ina fata mun fahimta. To ka gani kashin dabbobinku ita ce ciyawar dabbobinku. Kaga jinsin dabbobin nasu ma daban da nasu. To ina za a aure a wannan tsakani? Ya za a samu fahimtar juna? Kuma yanzu ke kika aure aljini wata rana ya zuce ya kuɗa miki tafi kiki ya yi kuma marin aljini kan wa zai iya? Kaga ai ba ƙaramin aiki ba ne wannan, ba daidai ba ne. Akwai wanda suke karɓan bashin kaya a kasuwa, amma kuɗi suke so a ba su, amma ba za su samu kuɗin ba, sai su karɓi bashin kayan. In sun karɓi bashi sai su sayar, sai su yi amfani da kuɗin, sai zanto ana bin su kuɗin kayan. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? Akwai abin da ake kira bai'ul ina, wanda ina nau'i ne daga cikin nau'ika na kasuwanci da ake yi, manzo Allah kuma ya nuna riba ne. Har ya ce idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum bi aznabil baqari wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace idan kuka rinka cinikayya ta riba, sannan kuka yarda da kiwo, ina za ka kiwo, me kake kiwo, kullum kana bayan dabbobi, ba ka sallah, ba ka karatu, ba ka istighfari, ko wannan shine rayuwar. Waraditum bizar, kuka damu da noma. Abin da yake nufi da kuka damu da noma, noman da zai ɗauke muku hankali ya hana ku ibada, kiwon da zai ɗauke muku hankali ya hana ku ibada, ma'ana rayuwar tattalin arziki, economy kadai ne a gaban ku, ba ruwanku da addini, ya za ku samu kuɗi ne kadai a gaban ku, kuka ƙyale jihadi. Manzo Allah ce to sai Allah ya ɗora muku kaskanci, ba zai taɓa ɗauke shi daga kanku ba sai kun koma zuwa ga Allah. To bai'ul ina malamai suka ce shine yanzu kasuwa ina buƙatar rance na naira 1,000, rancen naira 1,000 nake buƙata. Na zo wajen ɗan kasuwa sai ce shi ba zai bani rance ba, amma zai sayar mun da wannan atamfar a matsayin bashi. Na ce to nawa ne kuɗinta? Sai ya sayar mun da wannan atamfa naira 1,300, bayan kuɗinta naira 1,000 ne. Na karɓa, kaga ana bina nawa? 1,300. Daga baya sai shi kuma ya ce to ka sayar mun ita naira 1,000, ni kuma dama 1,000 nake da ma me zan yi da atamfa? Sai na ce eh, sai na bashi atamfa sai ya bani 1,000. Kar ka manta shi kuma yana bina nawa? 1,300. Kaga wannan riba ce kawai, wayo ne aka yi. To wannan shine bai'ul ina. Yan kasuwa suna yin wannan dabara, sai ka je neman kuɗi su ce a'a, sai dai mu sayar maka da wannan hajar, ko mu baka rancen wannan atamfar, mu baka bashin wannan atamfar. In ka karɓi bashin atamfa sai kuma su sai atamfa a wurinka, amma da farashin da yake ƙasa da yadda suka sayar maka. To wannan riba ne, musamman idan an samu tsakanin wanda ya karɓi hajar a wurinsa kuma shine ya saye ta, wannan riba ne kaulan wahida.
Amma idan ka je ka karɓo tufafin sai ka je ka karyar da shi a wani waje dan ka samu kuɗi, to wannan daban, dan ya zama wanda ya saya daban da wanda ya baka bashi. Takardar ƙarshe, mai wannan takarda yana cewa yana ɗaya daga cikin masu halartar wannan darasi tun shekaru da dama da suka wuce baya, amma a bana Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da wata matsala a kunnensa, kwata-kwata baya ji. Da haka kawai yana zuwa wurin karatu ne don ya samu lada, amma baya jin abin da ake cewa. Da haka yake fatan yan uwa da taimaka masa da addu'a a cikin wannan wata mai alfarma, wala Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo masa da jinsa. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka mafiya kamala da siffofinka masu tsarki, ya Ubangiji ka dawo masa da jinsa, ka warware masa matsalarsa. Da haka yan uwa kuma kowa ya tashi addu'a, ko musamman tun daga cewa za a fara tahajjud, sai a tashi a cikin addu'a shi da sauran yan uwa da suke cikin matsala makamancin wannan ko wanda ma ba wannan din. Na ce da mu mun tsaya ne ƙarshen aya ta 49, ko za mu tashi farkon aya ta 50. Mai Allah ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Qul, ka ce da su, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ni ban ce da ku a wurina taskokin Allah suke ba, wala a'lamul ghaib, kuma ni ban san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ban ce da ku ni mala'ika ba ne, ni bil adama ne irin ku. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayinsa. Qul, ka ce da su, hal yastawi al-a'ma wal basir, shin makaho da mai gani za su zama daidai da juna? Afala tatafakkarun, shin ba za ku ɗauki izina ba, ba za ku yi tunani ku gane wannan ba? Wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da siffofi na rububiyya shi kadai, ba mai tarayya da shi. Domin khaza'in na Ubangiji su ne taskokin arziki, taskokin arziki na ƙasa ko na sama. Na ƙasa kamar ma'adanai, na sama kamar ruwa da Allah yake saukarwa da dukkan wani dangin alkhairi da Allah ke saukarwa daga sama. Taskokin arziki irin waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, arziki gaba ɗaya a hannun Allah yake. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard qul illah. Ba mai arzuta ku daga sama ko ƙasa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai manzon Allah ya shelanta wa duniya cewa shi fa taskokin Allah ba a hannunsa suke ba, baya mallakar su. Wala alamul ghaib, kuma ban san gaibu ba. Gaibu ba wanda yake kwanta da sanin sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Allah yana sanar da annabi cikin annabawa wani sashi na gaibu, wani ɓangare na gaibu cikin abin da Allah ya ga dama ya sanar da annabi shi, wannan akwai shi. Amma duk abin da Allah bai sanar da annabi shi ba, annabin baya iya sani shi da kansa. Da haka aka ce ya ce wala a'lamul ghaib. Sannan wala aqulu lakum inni malak, ni ban ce da ku ni mala'ika ba ne ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wa sallama bil adama ne, mutum ne, jinsi ne na halitta na bil adama wanda yake dangantuwa zuwa gidan annabi Isma'il, gidan Annabi Ibrahim, har zuwa ga annabi Adam alaihi salam. To a nan gurin da yawa daga cikin mutanen da suke yin guluwi, wato wuce gona da iri, idan sun so yaban annabi sukan yi ƙoƙarin su ce ba mutum ba ne, wanda faɗin cewa annabi ba mutum ba ne ganganci ne cikin zance. Domin jinsin halittu dai ga su kamar haka: mutum, daga nan sai aljan, daga nan sai mala'ika, daga nan sai dabba, daga nan sai jinsin al'amuran da ba masu rai ba, duwatsu, ruwaye da sauransu, ciyayi da ke fitowa daga cikin ƙasa. Wannan su ne jinsin halitta gaba ɗaya: mutum, mala'ika, aljan, dabba da sauran al'amura waɗanda ba masu rai ba. Wannan su ne halittu. To yayin da kace annabi ba mutum ba ne ba, To a nan gurin kuma ina za ka kai shi? Idan ka kai shi mala'ika, ya ce an ce ya ce wala aqulu lakum inni malak, ni ba mala'ika ba ne. To sai ka kai shi wani matsayi, mutum ya kai shi matsayin aljanu. Waɗansu malamai suka ce in ka ce annabi aljani ne kayan ridda, ballantana kuma ka ce za ka kai shi matsayi na dabba, ballantana kuma ka ce za ka sa shi matsayin ababai waɗanda suke ba masu rai ba. To kaga a nan gurin dole ka dawo ka tabbatar da mutum, dan cikin dukkan jinsin halittar Allah wanda yafi kowanne daraja shine mutum da mala'ika. Sabanin da malamai suke suna saɓani ne, shin waye fi daraja, mutum ne yafi daraja ko mala'ika ne yafi daraja? Wadanda suka ce mala'ika yafi, dan la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa sabo. Wadanda suka ce a'a, mutum ne yafi, dan gashi an sa mala'iku su yi sujada ga mutum, shine annabi Adam alaihi salam. Kuma Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, dukkan jinsin ƴaƴan annabi Adam din an karrama su, an girmama su. Ina fata an fahimta. To da haka kaga kenan ya kamata mutum lokacin da zai faɗi magana yayi tunanin me za ta haifar na ma'anoni. Idan ka ce ba mutum ba ne ba, ma'anar haka me kake nufi da ba mutum ba ne ba? Ma'ana kana nufin ya zama abokin tarayyar Allah? To Allah kuma din shi kadai ne baya da abokin tarayya. To kana nufin mala'ika? To shi ba mala'ika ba ne ba, la aqulu lakum inni malak. To kuma duk abin da zaka sa shi wanda ba mutum ba, ba mala'ika ba, to kasa yake da mutum, kasa yake da mala'ika ta fuskar daraja. Da aljan da dabba duk kasa suke da dan adam ta fuskar daraja. Da haka dai mutum ya tsaya inda nassi na alqur'ani ya dakatar da shi. In ka tashi yaban annabi, ko shakka babu shi mutum ne, amma mafifici cikin halittar Allah gaba ɗaya. Ya fi dukkan mutane daraja, ya fi dukkan mala'iku daraja. Duk cikin halittar Allah ba mai matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka faɗi wannan shikenan ka riga ka huta, ka yabe shi yabo irin wanda ya dace da shari'a. In attabi illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayi. Wal hal yastawi al a'ma wal basir, kace da su sun makaho da mai gani kuwa sa iya zama daidai wa daida? Ba za su zama daidai wa daida ba. Afala tatafakkarun, ba za ku yi tunani ba akan haka? Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsaru ila rabbihim. Wa anzir bihi, kai gargaɗi da shi, shi alqur'ani. Ay lafazin hi ɗin nan alha a nan gurin ya'udu ila alqur'ani. Yi gargaɗi da alqur'ani. Wa za ka yi wa gargaɗi? Alladhina yakhafuna an yuhsaru ila rabbihim, wanda suke jin tsoron a tara su a gaban ubangijinsu. Laysa lahum min dunillahi waliyyun, ba su da wani majibincin lamari mataimaki ba Allah ba, wala shafi'un, ba su da wani mai ceto wato ba Allah ba. Laysa lahum min dunillahi waliyyun, majibincin lamari min dunihi ne. Laysa lahum min dunihi, ba su da wani majibincin lamari min dunihi ba Allah ba, waliyun kenan, wala shafi'a, ba su da wani mai ceto haka kuma dai min dunihi ba Allah ba. To waɗanda suke da irin wannan firgici a cikin zukatansu su ne ake wa gargaɗi da alƙur'ani kuma su ci moriyar wa'azin. Su ake wa wa'azi kuma su ɗauki wa'azin. Alladhina yakhafuna an yusru ila rabbihim, dan mai jin tsoron Allah idan aka masa wa'azi, wa'azi zai tasiri a tattare da shi. Wanda ko baya jin tsoron Allah za ga idan an yi masa wa'azi ba da tasiri a tattare da shi. Allah tsare mu. La'allahum yattaqun, yi musu gargaɗi da alqur'ani ɗin nan ko sa ƙara samun takawa a tattare da su, su ƙara jin tsoron Ubangiji, su daina saba masa, su tsaya wajen yi masa da'a. Sai Allah ce:
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin ingantaccen littafin sa daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kare da a gare shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma sittata nafar. Mun kasance mu shida muna tare da manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi. Fa qala al mushrikuna lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mushrikai suka ce da annabi utrud haula la yajtari'una alaina, ko waɗannan daga majalisinka dan mu zo mu zauna, Kada mu zo mu zauna tare da su su rinka mana kankan ba, muna magana su sa baki, bayan ko mu masu kuɗi ne su talakawa. Utrud haula la yasri'una alaina, kar su riƙa samun ƙarfin halin da har za su sa baki in muna magana. Qala Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, wa kuntu ana wa ibn Mas'ud, na kasance ni da Abdullahi dan Mas'ud ne, wa rajulun min Huzayl, da wani mutum daga cikin kabila ta Banu Huzayl, wa Bilal, tare da Bilal, wa rajulani lastu usammihima, da waɗansu mutane guda biyun da yanzu ba zan iya tuno sunan su ba. Wato kaga sun shi da ke. Fa waqa'a fi nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma sha Allahu an yaqa. Sai wani abu ya tarsu a cikin zuciyar manzon Allah na cewa to ya za a yi ko in ware su din, wato su talakawa in yi musu wurin zaman su daban, majalisin su daban, su kuma mala'u in yi musu majalisin su daban, kar a takuɗa su a masallaci ɗaya ko abin ɗaya, a ba su rana, wannan ranar talakawa su zo a yi musu darasin su, ranar masu kuɗi su zo a yi musu wa'azin su. Manzo Allah yayi tunanin haka dan kwaɗayin manyan su musulunta, dan yana ganin kowanne ɗaya daga cikin su in ya musulunta to akwai ɗaruruwan mutane da za su iya musulunta a ƙarƙashin sa. Kwaɗayin musulunta su manzo Allah yake yi, ba kwaɗayin abin da ke hannunsu na mukami ko dukiyarsu ba. Sai haka sai ya so ya girmama su, tunda girma suke so, idan an ba su girma za su karɓi musulunci, bari a ba su girma. Wannan shine tunanin da ya zarta a zuciyar manzon Allah, amma ba wai ya kori talakawa dan ya maye gurbin su da masu dukiya ko mawadata ba. Hasha li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam an yakuna kazalik, ba yadda za a yi manzon Allah ya wannan tunanin. Amma manzon Allah tunaninsa ya za a yi su musulunta dan na ƙarƙashin su su musulunta, ya za a yi su musulunta dan musulunta su zai samo wa musulunci yanci da gata a garin da ake ciki. Ina fata an fahimta. To da wannan abu ya tarsu a cikin zuciyar manzon Allah, fa haddasa nafsahu, yayi tunanin zuci game da hakan, fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka kori waɗannan da suke kiran ubangijinsu bil ghadati safi, wal ashi da yamma, a wata qira'a bil ghadwati, da al ghadatu da al ghadwatu duk ana nufin safiya, wal ashi suna kiran Ubangiji kuma da yamma, yuriduna wajha, suna neman yardarsa. Irin waɗannan karkace zaka kore su. Malamai sun fassara da'awatullahi bil ghadati wal ashi cewa ita ce sallah. Suna yin sallolin da ake yi da safe, suna yin sallar da ake da yamma. Sallar da ake da safe sananniya ce, kowa ya san sallar asuba. Sallar da ake da yamma ma'ana azhar da asr. Waɗansu malamai suka ce a da lokacin da aka shar'anta sallah a karan fari kafin ta zama biyar, ana yin sallah da safe ne, sallah da yamma. A taƙaice dai waɗansu sun fassara da'awatullahi bil ghadati wal ashi a cikin wannan aya cewa abin da ake nufi da shi shine sallah. Ina fata an fahimta. Bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, suna neman yardarsa. Allah ce ma alayka min hisabihim min shay, ba wani abu na hisabin su akan ka. Su yi musulunci ko kar su yi, ba za a kama ka da laifin dan me ba su yi ba. Wa ma min hisabika alaihim min shay, sannan babu wani abu na hisabin ka akan su, abin da duk kai ba za a tuhumce su cewa su ne suka yi ba. Abin nufi laka dinuka wa lahum dinuhum, kai addinin ka naka ne, nasu kuma nasu. Abin nufi kar ka damu da cewa dole sai sun musulunta, kai dai kai wa'azi, dan idan ba su musulunta ba za a kama ka da laifin dan bai su musulunta ba. Kar ka damu da wannan, dan ba za a kama ka da laifi ba. Amma ka kwadaitu wajen son musuluncin su ta hanyar da'awa, wannan shine abin da ke kanka. Amma ka jawo su musulunci da ƙarfi, wannan ba za ka iya ba. Shine ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Fa tatrudahum, domin idan ka kore su, fa takuna min adh-dhalimin, sai ka kasance cikin waɗanda suka zalunci kawunan su. Wannan aya ta yi kama da faɗin Allah ta'ala, wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Wato kaga sun yi kama da juna, waccan aya ta cikin suratul kahf da wannan da ke cikin suratul an'am, dukkanin su suna nufin dai manzo Allah ya haƙuri da waɗannan talakawan da suka yi imani tare da shi. Kuma wannan ke nuna galibin mabiya annabawa talakawa sun fi yawa a cikin. Wannan shine abin da mutanen annabi Nuhu suka riƙa cewa da shi, anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, yanzu kai so kake mu zo mu imani da kai bayan duk talakawa ne, ya ayyuhan nasu suka bi ka kuma sai mu zo mu shiga cikin su. Wato haka mala'u suka rinka faɗa.
Galibin mabiya annabawa wato ainihin talakawa suka fi yawa. Kuma shine abin da ya tabbata cikin hadisin Bukhari lokacin da Abu Sufyan ya game da sarkin Rumawa, ya tambaye shi wani irin mutane ke bin annabi, ya ce manyan mutane ne mawadata ko kuma talakawa? Yace talakawa su suke bi. Yace dama su ne mabiya annabawa tun fil azal. Abinda wannan ke nufi, wato kaso mafi yawa na mabiya annabawa talakawa ne. A iya samun ɗaiɗaikun masu kuɗi, ɗaiɗaikun masu mulki, amma talakawan sun fi yawa. Ina fata mun fahimta. Galibin mawadata da wuya su sallamawa annabi su bi shi, galibin masu mulki da wuya su sallama annabi ko da'awa ta annabi, da'awar gaskiya su bi ta. Kaɗan ne masu mulki cikin wanda za su sallama mata, sai waɗanda Allah ya fi kansu. Ina fata an fahimta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, kamar haka ne muka jarrabi sashi da sashi, wato muka jarrabi su talakawan da mawadata, muka jarrabi mawadatan da kuma talakawa. Ina fata an fahimta. Mawadatan sukan kyamaci talakawa, kuma dole su gansu a gari ɗaya babu yadda suka iya. Su kuma talakawan galibi sukan yi hasada ga wanda yake mai wadata din, kuma dole su gan shi da wadata su ba su. Fatanna ba'dahum bi ba'd ko ne an ba shi jarrabawa. Jarrabawar da talaka zai ci shine lokacin da ya ga wanda ya fi shi wadata, ya fi shi wadata, kare masa hasada, ya ɗauka cewa wannan falalar Allah ta ya bashi, ni ma zai iya bani gobe ko jibi, da haka bana masa hasaran tashin ta yanki. Jarabawar da aka yi wa mawadaci shi ne ya fitar da haƙƙin Allah ya baiwa wannan talakan da ya rasa. Idan ya gaishe cikin halin da yake bukatan taimako, ya taimaka masa, ya tallafa masa, ya ji kukan shi. Shine fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu, daga ƙarshe sai ka ji su mawadata suna cewa a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan su ne za a ce Allah yayi wa baiwa banda mu, kawai dan sun furta kalmar shahada sun shiga musulunci sai a ce wai su ne Allah yayi wa baiwa, gashi suna tafiya babu tufafin kirki, ufatan uratan, suna tafiya kafa ba takalmi, ba wadatattun tufafi, sai a ce kuma su suke da baiwa akan mu, su suke da falala akan mu. Haka mutanen Makka suka rinka fadawa irin su Bilal, irin su Ammar ibn Yasir, irin su Khabbab ibn al-Arati, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, haka suka rinka faɗa musu. Suna cewa a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan ne Allah yawa baiwa banda mu. Sai Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin, shin Allah shi bai san suwa ne da suke masa godiya ba? Eh din su aka yi wa baiwar akan ku, dan su ne suke wa Allah ya godiya da ya ni'imta su da musulunci, ko kuma Allah ya ni'imta ku da wadata ku ki ku yi masa godiya ku shiga musulunci. Shine alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin, shin Allah ba shine mafi sanin su wane ne masu yin godiya a gare shi ba? Ma'ana Allah shi yafi kowa sanin waɗanda suka dace ya ɗaukaka, ya darjanta, ya ba su falla. Kuma mizanin da ake kallo wajen wani na da daraja, wani baya da daraja, ba wai mizani ne na kuɗi da mukami da connection da kulle-kulle ba. A'a, mizani ne na bin Allah da bin manzon Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi ku kima da daraja a wajen Allah shine wanda yafi bin Allah. Idan Allah ya sa mutum yana da mulki, yana da wadata, kuma ya zo yana turmutsu da talakawa wajen sauraron karatu, wajen azumi, wajen sallah, wajen zikiri, wajen karatun alqur'ani, to kaga ya samu falala kan falala, nurun ala nur. Wannan kuma za ku fahimci wannan cikin hadisin Muslim, lokacin da talakawa suka zo wajen manzon Allah suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, mawadata sun tafi da lada, suna yin sallah yadda muke yi, suna yin azumi yadda muke yi, amma sun fi mu ta hanyar sadaka. Wa tasaddaquna bi fuduli amwalihim, rarar dukiyarsu suna yin sadaka da ita, mu ko ba mu da rarar dukiyar da za mu yi sadaka da ita. Sai manzo Allah ce ku je ku yi ta yin salati, ku yi ta yin istighfari, ku yi ta yin takbira, subhanallahi da walhamdulillah, la ilaha illallah, ku je ku yi ta yin wannan. Sai suka je suka yi ta yi, da masu kuɗin suka ji su ma sai suka riƙa yi. Sai suka sake dawowa wajen manzo Allah suka ce abin da ka faɗa mana a sirri mun je muna yi, ko kuma abin da ka faɗa dai ba sa nan mun je muna yi, sun ji kuma sun ci gaba da yi. Sai manzo Allah ce sai ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu alimun Hakim. To wannan shine matsayin da idan mutum yana da wadata ko yana da mulki zai samu. Idan yayi turmutsu yana rigiggeniya da talakawa wajen sahun gaba a kamsu salawati, yana rige da su wajen azumin Litinin da Alhamis, yana rige da su wajen ayyukan alkhairi, duk abin da baya bukatan kuɗi a yi yana yi tare da su, ko ya fi su, ko su yi kunnan doki, shi kuma ya zo ya na kuɗi su kuma ba su da kuɗin yi. To shine manzo Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. To amma ba kowa zai iya yin wannan ba sai wanda ya yaki da zuciyarsa. Bisa duk mala'u za ga ya gina masallaci amma ba zai zo ya dami da shi ba sai yan kaɗan. Duk mala'u zai gina makaranta Kowa ya kawo matarsa, kowa ya kawo ɗansa, amma shi kila da matansa da ƴaƴansa ba a nan suke karatu. Duk mala'u zai wani aiki na alkhairi da abin nan, amma shi ba za ga an zo ana yi tare da shi ba. Gogayya a yi wannan tare da shi ɗan kaɗan ne daga cikin mutane, sai wanda Allah ya ji kansu. Dan haka yayin da Allah ya baka falala ta dukiya, ya baka mulki, kuma ya sa maka jin tsoronsa, to wannan kai wali ne cikin waliyan Allah. To shedan kuma na son ya maka kiyashi akan wannan, ba zai bari kai ba. Sai ka cewa dan me zaka je ka zauna da suwa ne, dan me za a ganka tare da suwa ne, dan me zaka yi kaza, dan me zaka yi kaza. To wannan kuma sai kaga shedan yayi maka wannan dan ya maka hasarar lada da matsayi da ya kamata ka samu a wajen Ubangiji. Allah ce
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, waɗanda suke yin imani da ayoyinmu idan sun zo wurinka, faqul salamun alaikum, ka ce da su salamun alaikum. Da wannan waɗansu malamai suka kafa hujja cewa ashe ya halatta wajen gaisuwa ka ce salamun alaikum a madadin assalamu alaikum. Duk da cewa lafazin assalamu alaikum shine yafi yawa, shine zo cikin galibin hadisai da suke magana akan gaisuwa, ka ce assalamu alaikum bil alif wal lam, amma da zaka cire alif da lam ka ce salamun alaikum to ya halatta. Dan gashi Allah ce wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Ubangiji ta'ala ya riga ya wajabta wa kansa yi muku rahama, ya wajabta wa kansa ba wanda ya wajabta masa. Annahu man amila minkum su'an bi jahala, cikin ku dukkan wanda ya aikata wani aiki bisa ga jahilci, bisa ga rashin sani, sun mataba min ba'dihi, sannan daga baya sai tuba bayan yayi aikin, wa aslaha kuma ya kyautata aiki, fa annahu ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai jin kai a gare shi. Me ake nufi da ya aikata aiki bi jahala da jahilci? Shin jahilci na rashin sani? Waɗansu malamai suka ce bai wai jahilci wanda kishiyarsa ilimi ake nufin wannan ayar da shi ba. Abinda ake nufi da jahilci a nan gurin ganganci. Abu kaza ka san saban Allah ne ka je ka aikata saboda shaytan ya rinjaye ka, saboda annafsul ammarat bisu, zuciya da ke umarni da mummunan aiki ka je ka yi. Don idan da jahilci ne kila ce za a yafe wa mutum ko da ya sani ko da bai sani ba. Dan jahilci akwai lokutan da yake zama uzuri. To amma a nan gurin tunda aka ce sun mataba ya nuna jahala akan ganganci kenan. An gane ko? Dan abin da ake nufi da jahala ba wai jahilci wanda kishiyarsa ilimi ba, a'a jahilci wanda kishiyarsa rashin daidai. Idan na fassara mana baya cewa jahilci yana zuwa da ma'anar rashin ilimi, sai yana zuwa da ma'anar wauta. To kaga ai wauta ce ke sa dan adam ya saba wa mahaliccinsa. Domin duk abin da Allah ya haramta wa dan adam banda ma kasancewarsa sabo, to idan ka lura akwai wani nau'i na cutarwa game da dan adam, ko game da hankalinsa, ko game da dukiyarsa, ko game da gangan jikin shi, ko game da mutuncin shi. In dai Allah ya haramta abu to sai ka samu wannan a ciki. In baka gano ba, nemo wanda ya fi ka ilimi ya leka ya leko, zai hango maka illoli waɗanda suka shafi hankalin ɗan adam ko tunaninsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa. Da Allah ya haramta giya kaga akwai almubazzaranci a ciki. Da Allah ya haramta ta kaga akwai hasara a ciki. Kaga duk waɗannan ababai ko da ba nassi da shari'a a hankalci akwai hasara a ciki. To mutum ya yi aiki da hankali ne yayin da ya je ta aka tatake shi, ko ya yi aiki da rashin hankali, da rashin hankali, to shine jahala din. Annahu man amila minkum su'an bi jahala, wanda ya aikata abu kawai dan wauta. Ina fata mun fahimta. Thumma taba, daga baya sai ya tuba, min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Allah ce wa kazalika nufassilu al-ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi. Tafsirul ayat shine tabyinul ayat, bayyana su, fito da su fili. Walitastabina Sabilul mujrimin, domin hanyar mabarnata ta bayyana a gane ta kar abita. A wata qira'a walitastabina sabilal mujrimin, dan ka bayyana hanyar mujrimai a gane ta. Idan an ce litastabina sabilal mujrimin, sai zanto fa'ilin fi'ilin tastabina wato damirun mustatirun taqdiruhu anta, walitastabina anta sabilal mujrimina, dan ka bayyana tafarkin mujrimai. Wato kaga maganar da annaba ake, sannan kuma da duk wani malami mai wa'azi da alqur'ani da hadisi ake. Wato aikinsa ne yayi bayanin hanyar mujrimai. Wannan da wannan ne malamai ke kafa hujja cewa ashe idan ka zo yin bayanin musulunci ka faɗe shi ta hanyar dalilansa, sallah ga dalilanta ga hikimomi, azumi ga dalilai ga hikimomi, haka zakka, haka aikin hajji, haka tauhidi, haka sunna binta, ga falalar, ga hikimar, ga dalilan, to kuma lalle ne ka yi bayanin kishiyoyin waɗannan al'amura. Ka yi bayanin kishiyar tauhidi shine shirka, dan kar mutane su bi. Ka yi bayanin kishiyar da'a shine aikin sabo, dan kar mutane su saba. Ka yi bayanin kishiyar sunna ita ce mai bid'a, shine ma'anar wali tastabina sabilal mujrimin, dan ka bayyana tafarkin mujrimai, ko wali tastabina sabilul mujrimin, dan tafarkin mujrimai ya bayyana. To ai tafarki ya saba tafarkin annabi, dole ka soke shi, ka kuma nuna kasawar shi dan mutane su kauce mishi. A waje ɗaya kuma sai ka yi bayanin ingancin tafarkin annabin dan mutane su. Da yadda Laraba suka ce wa bi ziddiha tatamayyazul ashya'u, sai an san kishiya ake gane amfani ko illa na ɗaya kishiyar. In ba a san kishiya ba, ba a gane inganci na ɗaya kishiyar. Ma'ana ba a gane hanya tafarkin gaske sai an san illar da ke cikin hanyar na tafarkin bata. Ba a gane bata kuma a gane batan ne sai an gane gaske. Mai wa'azi yana haɗawa da juna, yayi bayanin sunna dan abita, ya bayyana bid'a dan a kauce mata, yayi bayanin wato tauhidi dan ayi riko da shi, yayi bayanin shirka dan a kauce wa shirka. To kaga a nan gurin dole lokacin da zaka yi bayanin bid'a, ka yi bayanin shirka, ka yi bayanin sabo. In kai bayanin sabo, masu sabo za su ce da su kake. In kai bayanin bid'a, duk yan bid'a zai ce mu yake wa habici. In kai bayanin shirka, duk mai shirka zai ce da shi kake. Kai a zuci ba da shi kake ba, tsakaninka da Allah kake. Da ce aka yi kalmar ta fada kai shi, to kuma kila shi ya fito da bid'ar ya koda ta, ya kuma ce ita ce tafarkin bi, kai kuma ka sani tsakaninka da Ubangiji wannan ba tafarkin bi ba ne. To a nan in ya kama ka ambaci sunan bid'arsa, ka soke ta, ka nuna kasawarta ƙarƙashin ayoyin Alqur'ani da hadisi, ya zama wajibi kai haka. Sai dai kawai lokacin da kake yi ka kauce wa sunan shi, dan ba personality din sa kake suka ba, ideology din kake suka, aqidar kake suka, manufar kake suka. Amma ba wane kasancewarsa dogo, fari, baki, mai zane a fuska ko bayan da baya da zane, dan gari kaza, dan kabila kaza, duk wannan kare dame ka, ba shine ba. Kai dai kana sukar aqidu ne wanda suka saba wa Qur'ani, suka saba wannan hadisi, wannan dole ne mai wa'azi wannan. Amma idan ka ce a kai duk kowa naka ne zaka bi sai sai sai, to ba za ka iya faɗin gaskiya. A dole naka zai saba gaskiya, naka ne ya faɗi gaskiya, ya faɗi barna, sai ka ƙyale shi. Wai za kuntum fa'adilu walau kana za qurba, ma'ana yanzu za ku faɗa, ku faɗa adalci, ko da naka ne ya faɗi ba daidai ba, sai ka faɗa ka ce bai daidai ba. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin, a wata qira'a wa litastabina sabilal mujrimin. Allah ce
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Kul ka ce da su inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, ni din an hana ni in bauta wa wanda kuke kira ba Allah ba. An hana ni in kirayi wanda duk kuke kira, wannan wani din koma wane ne, sai dai in kirayi Allah shi kadai. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ma'ana idan zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nema a wajen sa shi kadai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, ma'ana gare ka kai kadai muke ibada, sannan gare ka kai kadai muke neman taimako ya Ubangiji, ba ma hadawa da wani, ba ma kiran sunan wani. Qul inni nuhitu, kace lalle ni an hane ni an abuda allazina tad'una min dunillah, in bautawa wanda kuke kira ba Allah ba. Qul kace da su la attabi'u ahwa'akum, ni ba zan bi soye-soyen zukatanku ba, haka kawai ku kawo son zuciya in bi shi ba zai yiwu ba. Qad dalaltu, hakika na bata, idan inda har zan bi son zuciyarku, wa ma ana min al-muhtadin, da ban zama cikin shiryayyu ba kenan. Qul kace da su inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan hujja da ta zo min daga wajen Ubangiji na. Wa kazzabtum bihi, ko kuma kun ƙaryata wannan hujjar, ko kun ƙaryata wahayin da Allah din ya saukar. Ma indi ma tastajiluna bihi, abin da kuke son in gaggauto muku da shi ba ni da shi. Ma'ana suna neman a gaggauto musu da azaba. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab, suka ce ya Allah a gaggauto mana da kasan mu tun kafin ranar sakamako ta zo. Kaje dan jahiltar Ubangiji haka suka faɗa. Wa idh qala allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. Suka ce ya Ubangiji inda gaske ne wannan wahayinka ne, to kayo mana ruwan duwatsu daga sama. Kaji da Allah irin wannan magana ta rashin ladabi, ta rashin kunya, ko ka kawo azaba mai radadi. Haka suka riƙa faɗa kamar da suratul Anfal ta nuna. Wa yastajilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahum al azab wa la yatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yastajilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wa yastajilunaka bil azab wa lan yukhlifa Allahu wa'dahu wa inna yawman 'inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'udun. Duk waɗannan ɗaiɗaikun ayoyi cikin suratul Anfal, cikin suratul Sad, cikin wato ainihin suratul Ankabut, duk suna bayani ne kan yadda kafirai suka riƙa neman annabi waye gaggauto musu da azaba, ayi mana ruwan duwatsu, ayi mana kaza. Sai Allah ce ka ce da su ma indi ma tastajiluna bi, abin da kuke nema a gaggauto muku da shi na azaba baya hannuna. Inal hukmu illa lillah, hukunci a hannun Allah yake shi kadai. Duk wannan na nuna tabbatar ma da Allah allantakarsa, shi kadai ne Allah da ya kashe ya raya, ya saukar da azaba kan waɗanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya saukar da rahama kan waɗanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Magana mai magana baya tasiri wajen ɗaukan dokar Ubangiji subhanahu wataala. Ka ce ayi ayi baya sa yayi din, ko ba ka san ayin kuma baya sa ya bar abin, dan shi yana aiki ne da cikakkiyar irada, dan shi fa'alun lima yuridu ne, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambaye shi dan me kai kaza subhanahu wataala. Inal hukmu illa lillahi, hukunci ba a hannun kowa yake ba sai a hannun Allah. Ya qussul haqqa, shine ke kissanta muku labarin gaskiya. Al haqqa a nan na'at ne, man'ut dan an shafe shi, ai ya qussul qasasal haqqa, Ubangiji ne ke kissanta muku kissoshi na gaske, shi ke labarta muku labarai na gaske. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin, kamar yadda ya faɗa a farkon suratul Yusuf. A wata qira'a inal hukmu illa lillahi yaqdi al-haqqa, hukunci a hannun Allah yake shi kadai, yana zartar da gaskiya. Ai yaqdi al-qada al-haqqa. Idan ka karanta ya qussu to sai ka kawo masdari din min jinsil fi'il al-qasas al-haqqa. Idan ka karanta yaqdi sai ka kawo masdari din min jinsil fi'il al-qada al-haqqa. Kowanne ka faɗa ko ma'anar ta daidai. Wa huwa khairul fasilin, shine fiyayyen mai fayyace al'amura subhanahu wa ta'ala. Qul ka ce da su law anna indi ma tastajiluna bihi, da a ce a wuri na yake abin da kuke nema a gaggauta muku da shi na azaba, ku ce a yi ruwan duwatsu, a ce kuma taskar duwatsun a hannuna take, ku ce a kawo azaba mai radadi kuma ya zanto su to din ajiyar azaban a hannuna yake, la qudiya al-amru bayni wa bainakum, da an zartar da al'amari tsakanina da ku. Jidda hakurin manzon Allah an kai su bango, sai da an zartar da al'amari tsakanina da ku. Wallahu A'lamu bizzalimin, Ubangiji ta'ala shine mafi sanin su wane ne azzalimai, kuma zai musu irin sakamakon da ya dace da su, wala Allah a nan gidan duniya kafin mutuwa ko kuma gobe kiyama bayan tashin kiyama. An fahimta ko? To wannan aya malamai na hada alaka tsakaninta da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Aisha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace banda ranar Uhudu wace rana ce tafi maka takaici a duniya a tarihinka? Idan an gamu da manya da suka yi gwagwarmaya a rayuwa akan tambaye su wannan dan a karu. Ba ma wato annabi ba sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na annabi manzo, ko wani babban malami a garin ku, ko wani gogaggen dan siyasa, ko wani dan kasuwa, ko wani wanda ya san jiya da yau, akan tambaye shi wace rana tafi maka farin ciki dan ka ji, wace rana tafi maka bakin ciki dan ka ji. Akwai darussa a cikin rayuwa. Aisha ta tambaye shi banda ranar Uhud da aka kashe maka sahabbai 70, aka yi maka rotsi aka karya ma haƙuri, wace rana ce tafi bakin ciki a cikin rayuwarka? Sai eh to lalle kam akwai ta. Akwai ranar da nake rayu Qurayshawa ba su ansa ba, sai na fito na tafi Ta'if can wajen su Ibn Abd Yalil, na tara manyan su, na kiraye su zuwa ga musulunci. Ashe sun tara yan dabar su a bayan gari da area boys din su duk da zuwa hannu. Hikimar sa ajiye ni wuri guda dan waɗancan su gama taruwa, ba wai dan za su karɓi da'awata ba. Bayan sun ji annabi ya tallata da'awar su suka ce ka tafi ka ba mu waje, kai da aka kore ka ma daga garin ka ballantana ka zo garin mu. Wato ba wanda ya fi waɗanda suka kaucewa gaskiya takama da gari garin mu. Ma'ana kai da aka kore ka daga can ballantana kuma ka zo garin mu, tafi ka ba mu waje. Manzo Allah ya fito, waɗancan ƴan daba, ƴan area boys, ƴan sholisho suna bi su suna jifansa sallallahu alaihi wasallam. Ba ya da kowa a lokacin, shi kadai har ya fita daga garin su. Yana cikin tafiya sai ga mala'ikan da aka baiwa damar motsa duwatsun duniya ya zo ya same shi, ya ce me kake so a yi? An turo na an ce a baka doka a hannunka, me kake son a yi? In yanzu ka bayar da doka din za a ɗauki a cicciɓo wani dutsen da ya fi kowanne girma je a sauke a garin su, kowa ya mutu kowa ya fita. Sai manzo Allah ya ce a'a, ina fatan a cikin tsatsan su a samu wanda zai fito ya furta kalmar shahada in su ba su yi imani ba. Fata na a kyare su, wanda yake darban tuba ya tuba, wanda ba darban tuba a cikin ƴaƴansu da jikokinsu za a samu wanda za su kalmar shahada. Manzo Allah bai nemi a murtsike su gaba ɗaya ba. To wannan hadisi kamar yadda na faɗa asalin sa yana cikin Bukhari, galibin littattafan sira Ibn Hisham da sauransu duk sun rawaito shi. To abinda suke kulla alaka tsakanin, kamar da Ibn Kasir ya bayani cewa a nan gashi mala'ika ya zo da taskar duwatsu ya ce da annabi an ba da umarni a hannunka, ka yi umarni a zartas. Manzo Allah ya ce a'a, a ƙyale su a samu wanda zai kalmar shahada cikin ƴaƴansu. Amma nan aya kuma a cikin ayar an ce ka ce da su law anna indi ma tastajiluna bihi, inda a ce abin da ke kuke nema a gaggauta muku da shi na azaba a hannuna yake, da qudi al'amru bayni wa bainakum, da an gama an zartar al'amari tsakanina da ku. To kaga wancan ayar a zahiri kamar ta ci karo da hadisi. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce a gaskiya manufar inda aya ta tafi daban, mafuskantar ta daban, haka mafuskantar hadisin daban. Dan lokacin da wannan aya ta sauka ya sha bamban da lokacin zuwan wancan mala'ika. Lokacin da suka ce kawo mana azaba, kawo mana azaba, ba a lokacin ba ne mala'ikan ya zo, inda a lokacin ne da annabi ya ce kawo. To amma ka san ka iya samun bacin rai a yau in baka ɗauki wata ke bayan kwana biyu kuma daga baya sai ka me, sai ka huce. To daga baya bayan lokaci ya riga ya wuce kuma da mala'ika ya zo ce a ga shi taskar duwatsu na hannunmu yaya a ɗauka je a, sai manzo Allah ce a ƙyale su. Kaga lokutan daban-daban ne. To dan adam kuma a iya masa laifi kamar da yadda na faɗa, ya zanto a yanzu ya jure, kila da jiya ne da ba zai jure ba, a yanzu da aka yi laifin ba zai jure ba, amma in aka bari laifin ya kai gobe ya kai jibi ya kwana biyu sai ya samu mai, ya samu hutun zuciya, shikenan sai abin ya zo ya wuce. To yadda ake hada alaka kenan tsakanin ayar da hadisin, ko da mutum zai ga hadisin, al-Imam Ibn Kathir yana ya kware cikin irin wannan fanni a babun tafsiri, hada waɗansu wurare da za su iya kawo iskali ya warware su. Daga baya sai Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti, wanda kusan shine hamilur raya fi hadal majal, wato shi ke ɗauke da tuta a wannan fagen na hada ayoyi ko hadisan da a zahiri kamar sun ci karo da juna amma ba su ci karo da juna ba, a yi bayanin kowanne kaga inda ya nufa daban da inda dan uwansa ya nufa, dan kar ka tuhumci alqur'ani cewa akwai tuka da walwala ko taho magama tsakankanin ayoyinsa ko tsakanin ayoyi da hadisi.
Ubangiji ta'ala ce kullu anna indi ma tastajiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum wallahu a'lamu bizzalimin.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa indahu mafatihul ghaib, a wurinsa shi kadai Allah madaukakin sarki mafatihul ghaib mabudan gaibu suke, la ya'lamuha illahu, babu wanda ya san mabudan gaibun nan sai shi kadai subhanahu wataala. Mabudan gaibu kuma guda biyar ne, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari, kuma aya ta yi ishara ta yi nuni a kansu a ƙarshen suratul Luqman. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Waɗannan su ne mabudan gaibu guda biyar waɗanda kuma Allah kaɗai ya san su. To mabudan ma kenan, ballantana abin da ke cikin wannan ke nuna ba wanda ya san gaibu sai Allah. Dan mabudan taskar gaibun guda biyar ne, kuma guda biyar din Allah yake banta da sanin su. Na farko, inna Allah indahu ilmu sa'a, tashin kiyama ba wanda ya san yaushe wani lokaci sai Allah. Yasalunaka an sa'ati ayyana mursaha qul inna ilmaha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa Allah ne kadai ya sani, banda shi ba wanda ya sani lokacin da za a tashi kiyama. Wa yunzil al-ghayth, saukar ruwan sama, babu wanda ya san saukar ruwan sama sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ka iya cewa ai yanzu masu weather forecast sukan yi hasashe na cewa za a yi ruwa lokaci kaza kuma a gari kaza, kuma kaga an yi ruwan. Eh, wannan dan abin da suka sani bai kai ɗaya cikin ɗari na abin da ya kamata a ce sun sani din ba, wanda sauran duk na Allah ne shi kadai. Su za su iya forecasting din cewa za su iya hasashe na cewa za a yi ruwa a wuri kaza, amma za su iya bayanin cewa ga adadin lita nawa ne na ruwan saman da zai sauka? Ba za su iya bayanin sa. Za su iya bayanin cewa ga adadin halittun Allah da za su ci moriyar wannan ruwan cikin ɗan adam, dabbobi, tsuntsaye, kwarika, tsirrai da za su fito daga cikin ƙasa da irin wannan ruwan? Ba za su iya wannan. To Allah kuma duk ya san wannan. Ya san ruwan adadin lita nawa zai sauka, ganga nawa za ta sauka a duk shekara ma, ba wai a rana ɗaya ba. Allah ya sani. Kuma ya san adadin halittun da za su ci moriyar ruwan, kashi nawa ne cikin ruwan zai jika ƙasa shuka ta fito, kashi nawa ne zai nutse cikin ƙasa bisa ga ka'idar fasalakahu ya nabi a fil ard, idan a ajiye shi lokacin da za mu yi bohol ko mu haƙa rijiya mu fito da shi. Sannan kashi nawa ne zai ba magudanar ruwa ya koma teku, kashi nawa ne zai ba magudanar ruwa kuma ya je shiga wani dam a yi noman rani da shi, ko ya shiga cikin wani rami makiyaya su shayar da dabbobinsu. Duk Allah ya san wannan kasafin, budget din yana hannunsa. Da haka da aka ce wa yunazzilul ghayth, ba ana nufin saukar da ruwan kadai ba, a'a, saukar da ruwan da amfanin ruwan da yawan ruwan da yawan halittun da za su ci moriyar ruwan. To kaga wannan Allah ne kadai ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma ya san abin da ke cikin mahaifa. Nan ma kar ya kasu a cikin zuciyarka cewa to ai yanzu talakawa suke, likitoci sukan gane abin da ke cikin mahaifa, a ce namiji ne, mace ne, tagwaye ne, kuma za ta haihu rana kaza ga watan kaza. Wannan ai kaɗan ne, ɗaya ne cikin ɗari na abin da ya kamata a ce an sani game da jariri. Ubangiji ta'ala ya san wannan ɗin. Su talakawa, talakawa me yasa nake cewa talakawa ne? Wanda ina cikin su ne. Ma'ana su likitoci wato abin da suka sani fa sun sani ne bayan an riga an kammala halitta.
Lokacin da yake zangon farko na digon mani da ya shiga jiya da daddare, likita ba zai iya bada wannan analysis din ba. Yana fata an fahimta, yana matsayin digon mani. Ubangiji kuma ya sani tun lokacin da dan adam yake matsayin digon mani. Bayan ya rikide ya zama gudan jini, Allah ya sani. Likita duk bai sani ba a wannan lokacin. Duk ya zama tsoka, duk likita ba zai iya bayanin sa ba kan wannan lokacin. Sannan kuma bayan ya riga ya girma din ma ya zama dan adam ya fara motsi da likita ya sani, abin da ya sani din fa shine kawai wannan mace ko namiji kira za a haife shi rana kaza ga watan kaza, amma ba da tabbacin zai zo da rai ko ba zai zo da rai ba. Zai iya bada bayanin za a haife shi kuma ya zanto an yi barin sa. Haka na faruwa ko ba ta faruwa? Sannan bai san ba idan yaron ya fito a ina zai zauna, wace makaranta zai ta firamare da karama da babbar sakandare, wace university zai yi, makiyayi ne, manomi ne, dan wuta ne ko dan aljanna ne, fari ne ko baki ne ko wankan tarwada ne, dogo ne, tsawon kafa nawa, menene kala na idansa, yaya jininsa zai zama, a wani group yake da jini. Ina fata an fahimta. Duk likita ba zai san waɗannan tafasil ba sai bayan ɗan adam ya zama ɗan adam, ya zama mutum. Kuma ba zai san wannan ma gaba ɗaya sai Allah madaukakin sarki. Amma Allah duk ya san wannan, domin a wannan lokacin zai umarci mala'ika bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Mala'ika zai rubuta arzikinsa, me ya kamata ya samu a duniya gaba ɗaya daga farko wasu har fitarsa, me zai shiga akawun ɗinsa. Tun yana da asusu na ƙasa har ya je asusun banki, tun yana da asusu na katako da kafinta ke masa yana yaro, ana ajiye masa kuɗin da aka bashi na barka da sallah, har ya je buɗe account a gida ko a waje. Ubangiji ta'ala ya san nawa zai shiga taskarsa. Bi katabi rizqi, ya umarci mala'ika rubuta, wa ajalihi da ajalinsa, wa amalihi da irin aikin da zai yi, wa shaqiyyin aw sa'id, kuma dan wuta ne ko dan aljanna. To lokacin da Allah ce ya san abin da ke cikin mahaifa, wannan bayanan, wannan tafasil din ake nufi, wannan details din ake nufi gaba ɗayan su, ba wai wata juz'iyya muayyana wani ɓangare guda ɗaya ba kaɗai ta ce. An gane ko? Shine wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada. Ba ran da ya san me zai gobe. Ka iya hasashen gobe zaka je office, gobe zaka je noma, gobe zaka je kiwo, amma kuma ya zanto ba hakan ya faru. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba ran da ya san a ina zai mutu, ba dan adam din da ya san a wani gari zai mutu kuma a wace rana zai mutu. Dukkan waɗannan Allah ne yake banta da sanin su. To sune mafatihul ghaib, mafatihul ghaib wato makullai na gaibu, la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Ubangiji ya san kididdigar abin da ke kan fako inda ba ruwa ba, wal bahri ya san kididdigar abin da ke cikin teku, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganyen itace da zai fado daga sama kasa face sai Allah ya san da fadowarsa. Ka ji faɗin ilimin Ubangiji. Yanzu itace ya ɗaya kawai a ce ka yi ƙididdigar ganyenta da ya sauka ya aiki ne, amma duka itacen duniya, wala habbatin fi zulumatil ard, ba wata ƙwaya da ke cikin duhun kasa, wala ratabin, ba wani ɗanyen abu, wala yabisin, ba wani busasshe, illa fi kitabin mubin, face bayanin sa yana cikin littafi mabayyani. Wa huwa allazi yatawaffakum bil layli, Allah ne ke amsar ranku ya karɓi ranku da daddare. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma ya san me kuka aikata a cikin yini. Da daddare shi zai karɓi rayuwarku ta hanyar barci, idan kun tashi da safe kuma ya san abin da kowa ya aikata. Sun bai ba'athukum fihi, sannan kuma ya tayar da ku fihi, wato a yinin ranar tashin kiyama, li yuqda ajalun musamma, wato fihi a cikin yini din, li yuqda ajalun musamma, har ya zuwa lokacin da zai zartar da wani ajali sananne a wurinsa. At-tawaffi a cikin Alqur'ani iri biyu ne, akwai at-tawaffi al-asghar, akwai al-akbar. Ko kace al-wafatu al-akbar, al-wafatu sughra wal wafatu al-kubra. Babbar mutuwa da karamar mutuwa. Karamar mutuwa ita ce barci, kamar nan gurin ya huwa allazi tawaffaku, barci ake nufi a nan, ba mutuwa ba. Haka iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika, nan ma barci ake nufi, ba wai mutuwa ba. Ina fata an fahimta. Amma qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, wannan kan mutuwa ake nufi. Ina fata an fahimta. Thumma ilayhi marji'ukum, sannan ya zuwa gare shi ne makomar ku take. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan kuma zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Abin da muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. A yau idan Allah ya kai mu ƙarfe 1 daidai na dare za mu fara tahajjud, ƙarfe 1 ne lokacin farawa. Ya Ubangiji ka sa mu cikin waɗanda za a yi musu rahama a waɗannan kwanaki da za su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Lokacin Umar ibn Abdul Aziz yana halifa,